Assalamu alaikum, barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, da muke kawo muku duk wasu abubuwan ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan ka tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. A cikin wannan bidiyon, insha Allah, za mu nuna muku wasu platforms guda biyu, wanda wannan platform ɗin zaka iya ka samu $20 kyauta a cikin su ba tare da kayi investing ɗin ko naira ba. In dai zaka bi procedures ɗin da zamu baka, so kai tsaye zaka iya samun abin da ma yafi $20 ɗin nan, in dai zaka iya haƙuri a kuma ba tare da ka sanya ko naira ba duka daga cikin su. So insha Allah a cikin wannan bidiyon duka zan nuna muku su step by step, da yadda zaka yi registration, yadda kuma zaka samu wannan $20 ɗin idan ka bi ka natsu ka kalli yadda zamu yi wannan bidiyon. Akwai da yaushe muna fatan idan muka fara bidiyo ka ringa tsaya ka kalli bidiyon mutum daga farko har ƙarshe, domin muna tsayawa ne mai bayani dalla-dalla akan yadda kowa zai gane abin da muke magana akan shi. So kafin nan wurin, ga wani a platform wanda zan yi tallan shi, wanda wannan gaskiya trending platform ne, wanda kuma mutane suna samun alkhairi da shi sosai, a duba da yadda kawai muka mai bidiyo akan shi last week, ko kuma in ce duka duka 5 days, amma yanzu akwai mutane da sun yi making akalla ya fi 100,000, 200,000 da wannan platform din, wanda kuma wannan platform legit genuine platform ne, wanda shine wannan. Kai tsaye idan kana so ka kalla, zaka iya ka shiga cikin kawai ka danna Kaita Online Tech. Kana danna Kaita Online Tech, zaka ga cewa ita bidiyon ita ma ce muka bari a irin a homepage video. So zaka iya kunna ta, zaka saurara ka gaya a komai da komai na platform din ne yake da komai da komai. So insha Allah bayan nan wurin yanzu zamu fara zuwa wurin platforms din. Wani platform ne wanda zaka iya samun $20 a kyauta ba tare da kayi depositing ba? Sannan kuma tun da dai platform guda biyu ne, kai tsaye muna so dai in ka fara kallon wannan bidiyon ka tsaya kalle tun daga farko har ƙarshe. So yanzu za mu shiga a cikin platform na farko. So kafin mu je nan wurin, zan shiga cikin Telegram channel namu, saboda a gaskiya duk wanda bai cikin Telegram channel namu ana barin shi baya sosai wurin activities namu da sauransu. So yanzu kai tsaye za ka ga cewa a nan wurin ga wani platform nan, wannan wanda muka gwada tiran nan. So wannan platform din gaskiya yana da matukar amfani sosai kuma yana da kyau. Sannan kuma za ka iya ka samu $20 ko abin da ya fi haka nan ma kyauta ba tare da kayi recharging, ba tare da ka sa ko naira ba. Sannan kuma in kana so ma ka recharging din, shi ma yana da kyau, zaka iya kai recharging, ka sai bot wanda zai rinka yi maka mining, kuma za ka ga cewa shi ma yana sauri. So insha Allah bayan nan wurin kuma ga ɗayan a wannan shine platform da nake ga muku cewa yanzu wannan shi duka 5 days ɗin da muka sanya, amma ga shi ya $100 ya sanya, amma yanzu ga shi yayi making $143. So wannan haka yake. So wannan shine ɗayan platform ɗin wanda za ka ga cewa shi ma mun yi bidiyo akan shi. Duka waɗannan platforms ɗin mun yi bidiyo akan su gaba ɗaya su, amma yanzu za mu ƙara mutane bayani ne yadda za ka samu abin cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. So kai tsaye yanzu za mu shiga a cikin bidiyon, za mu fara akan application na farko. So kamar yadda kuke gani, wannan shine application na farko wanda za mu fara amfani, za mu fara bidiyo kan shi, wato Twitter Follow. Wannan application na Twitter Follow, idan mutum ya yi Inks Video Push, to wannan exactly Inks Video Push, shi Inks Video Push ne exactly. A lokacin Inks Video Push mun yi bidiyo muka ce duk wanda ya samu mutane lokacin suna an san mutum 70, in ka buɗe WhatsApp group kuma da komai da komai, sai su zo kuma su baka VIP 1 kyauta. So shi ma wannan kamar haka yake. Idan yanzu kai kana iya zuwa ka haɗa, ka zo kai registration. Bayan ka yi registration a first level ɗinka, sai ka zo ka samu referral na mutum 40. Idan ka samu referral na mutum 40, ka tabbatar da sun babu self referral ba, ka yi referral na cuta ba. Sannan ka tabbatar da sun yi task na a tsawon kwana 3. Idan ka tabbatar da wannan kuma wannan mutum 40 din sun yi task na tsawon kwana 3, sannan kuma ka buɗe WhatsApp group su ma ka sanya su, ko kuma dama in ka tashi zaka rinka sharing, kana rubutawa, kana rubutu ne akan shi platform din, sannan kuma sai ka zo kai sharing, kai attaching da WhatsApp group ɗinka. To kaga duk wanda ya je registration kuma zai shigo WhatsApp group ɗinka domin yana da buƙatar ya samu information. So idan dai ka san kai wannan kuma kana da mutanen a cikin group ɗinka, kai tsaye kuma ga wani a clue da zan baku. Zaka iya, in kana da wani WhatsApp group, kawai kana iya maida shi sunan wannan platform din. Idan ka maida shi sunan platform din, sai ka tabbatar da yawancin mutanen ka dai da suke completing task, ka yi inviting din sun shigo cikin wannan. Main abin da suke so su tabbatar da sun ga mutum 40 ɗin nan ya yi completing task na wannan kwana 3. In dai ka samu wa'annan, sai kuma ka samu wani WhatsApp group ɗinka, ka zo ka ɗan je gyara mai suna ka da irin nasu. So insha Allah idan ka tashi kai, za ka ga cewa ba za su iya maka reply ba. Kana iya kaman magana, sai ka turo min email address ɗinka wanda kai register da shi. Insha Allah ni kuma zan tura musu, za su buƙaci abin da suke buƙata, details na information naka. In Allah da za a yi maka upgrading to VIP 1. So wannan a na farko kenan. So idan kana so kai registration a shi wannan na farko ɗin nan, wato wannan VIP wanda zaka samu VIP 1 kyauta, Kai tsaye za ka ga cewa ga link ɗin shi nan wurin muka aje nan ƙasa, shine link na biyu. Ga shi nan wurin link na biyu, za ka zo kawai ka taɓa shi kamar haka. Idan kuma dama kai kayi registration tun can baya, to ba sai ka sake registration yanzu ba. Ka tabbatar da dai kana completing task ɗinka, sannan kuma ka rarraba a link ɗinka, sannan ka tabbatar da cewa ka buɗe WhatsApp group. In kana da wani group ɗin, ka sanya shi ciki, sai ka zo ka yi registration, ka maida shi sunan wannan a platform ɗin da komai da komai. Ka tabbatar da kana da mutum 40 ko abin da ya sama. In aka ce ana buƙatar mutum 40, kai ƙoƙari ka samu mutum 50 ko 60, yanda ko da a ce wa'annan mutanen ba su completing task, ba za ka rasa wa'anda za a ce gashi su suna completing task ɗin ba har su ka samu kai qualifying. Sannan kuma kai ma sai ka ƙara taimaka mutanen ka su ma su je su nemi mutane su buɗe, saboda in akwai mutane da yawa wanda duka sun samu VIP 1, za ka ga cewa abun is very important. Kuma kaga hanya ce wacce za ka iya samun, tunda in aka baka VIP 1, kullum za ka rinka samun 3 point something dala. Kaga kwana nawa ne za ka samu dala 20 in kai haƙuri. So da farko in za ka registration, kai tsaye nan za ka sanya email address ɗinka, nan kuma ka sanya login password, ka ƙara sa login password wanda ka sa farko shi za ka ƙara maimaitawa. Nan kuma sai ka zaɓi transaction password, wato password wanda kake so ka rinka withdrawal da shi. Nan ma kuma sai ka ƙara maimaita shi. Nan kuma in ka danna get verification code, za a tura maka ne a cikin email address ɗinka, wanda zai ka je ka ɗauko shi daga email ɗinka, sai ka sa shi nan wurin. Wannan kuma referral code ɗinmu ne, ba sai ka taɓa komai a cikin shi ba. So duka da zaran ka gama cikin wa'annan, kawai sai ka zo ka taɓa register now. Da zaran ka taɓa register now, insha Allahu zai buɗe maka, zai kai ka cikin platform ɗin. So yanzu bari mu shiga cikin platform ɗin domin ku ga yanda yake. So kai tsaye za ka ga cewa haka shi platform ɗin yake, wanda idan ka gama registration ɗinka, kai tsaye zai kawo ka nan, shine home ɗinsu, wanda za ka ga cewa idan ya kawo ka nan home ɗinsu, akwai ga sunan packages ne kala-kala. In ka taɓa task a nan wurin, za ka rinka gani in ka yi task, task list kenan. In a ce kamar ka yi task ɗinka na ranar, a wurin za ka gan su. In ka taɓa nan wurin kuma, za ka ga VIP ne kala-kala. So yanzu za ka ga cewa ni ina VIP a VIP 1 ne, wanda kuma ni ba kuɗi na sanya ba, na yi referrals ne, kuma na zo na bi ƙa'idojin da suka ba da, shine suka bani VIP 1. So kai ma in dai kai abin da muka gaya maka cewa ka nemi mutum 40 su rijista, sannan su rinka completing task na kwana 3. In so samu ne, ka nemi mutum ya wuce 40 din, su kai kamar 50. A bayan nan wurin sai ka buɗe WhatsApp group. Duka dai zan gwada muku yanzu. Ka buɗe WhatsApp group, ya kasance kai kai ke dan monitoring din shi mutane, ka dai duk wanda zai turo maka wani invalid link, ka deleting din shi, ka ciccire shi da komai da komai. So in ka samu VIP 1, za ka ga cewa a kuɗin VIP 1 gashi nan a kusan kimanin na $98 ne, wanda kaga kai kuma za a baka shi kyauta, wanda duk kullum za ka rinka samun 3.60 dala. Za ka yi task guda huɗu. So task din ma zan yi maku shi domin kowa ya ga yayin da yake. Za ka ga cewa gashi nan suna da VIP kala kala, akwai VIP 2, akwai 3. So duka wannan abu nan din nasu haka yake. So kai tsaye za ka taba nan wurin profit. In ka taba nan, za ka ga cewa to yanzu alal misali in kana a VIP 0, nawa za ka rinka samu? VIP 0 za ka ga cewa za ka rinka samun 0.5. A time of promotions, za ka ga cewa kullum za ka rinka samun 1 dala idan VIP 0 ne. A wata ɗaya za ka haɗa 30 dala. So sai dai kuma ba za ka iya withdrawal ba idan kana VIP 0, dole sai in kana VIP 1. So wannan haka tsarin su yake. Za ka ga cewa dukkanin dai informations ne na yanda za ka rinka samun incomes a kowace rana. So za ka iya tsayawa kai ka karanta, saboda kada bidiyon ta zo ta yawa sosai. In ka shigo kai za ka iya karanta. So bayan nan wurin kuma, idan kana so kai ka ɗauki referral link ɗinka wanda zaka je kai sharing saboda mutanenka su joining, zaka zo ka taɓa wannan wurin ne inda kuka ga na zagaye, gashi nan wurin. In ka taɓa shi kamar haka, zaka ga a wurin copy link, kawai sai ka danna wannan wurin kai copy link ɗinka. In ka copy link ɗinka, ka je zaka ɗan rubuta bayani, sai ka rubuta bayani mai daɗi wanda mutane za su yi joining, sannan kuma ka attaching da WhatsApp group ɗinka, yanda duk wanda ya joining kuma zai shiga WhatsApp group ɗinka. Kaga nan zaka rinka gaya masu cewa su je su task da me da me da me da me, kuma sannan kana gaya masu cewa duk wanda ya shi ma zai iya samun VIP 1 kyauta ba tare da ya sa ko naira ba, saboda za su daina ba da wannan VIP 1 ɗin ne very soon. So bayan wannan, za ka ga cewa idan muka taho, ya za a yi task? A alal misali, tunda ni yanzu an bani VIP 1, kuma kullum idan ne task ɗina za a bani a 3 3.6. So abin da za mu yi shi kawai, sai in zo in taɓa wannan wurin VIP. Ina taɓa VIP, tunda ni gashi nan ina VIP 1 ne, kawai sai in taɓa shi kamar haka. So sorry, sai in taɓa nan receive. Da na taɓa receive, za ku ga cewa gashi nan wurin zan yi task guda huɗu. Wannan task ɗin guda huɗu shine zai bani dama in samu 3 point something dollar. So dama task ɗin ba wani abu ne mai wahala, kawai dai in dai kayan X video push, to shi ma wannan kusan haka ne. So kawai zaka taɓa wannan join join jump ɗin nan, saboda zai kai kamar Twitter ne, to ba sai ka jira ya komai ba, kawai sai ka danna back. Nan ma kuma sai ka taɓa, da ya ɗan fara running ka danna back, sai ka ƙara taɓawa, da ya fara running ka danna back, ka ƙara taɓawa, da ya fara running ka danna back. So da ya haka, kawai sai ka zo ka taɓa submit. Za ka ɗan jira shi ya gama submitting.
So duka dai zaka taɓa submit, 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 duka wa'annan guda hudun, wanda da ka gama turo nan submit ɗin, zaka ga cewa gashi nan wurin za su maka adding na a wannan 3.6 dollar ɗin, wanda kuma za ka ga cewa kyauta ne za su baka, tunda an baka VIP wanne kyauta. So za ka ga kawai ya ce success, sai ka ƙara taɓa ɗaya, shi ma zai ce success, ka ƙara taɓa ɗaya, success, ka ƙara taɓa ɗaya. So za ka ga cewa duka gaba ɗayan su sun riga a duka sun gama. Za ka ga cewa gashi nan wurin today earning bai gama circulating ba, shi yasa ya ce man today earning ga nan 0.9. So da ya gama kuma za ka ga cewa minimum withdrawal shine $3, ko kuma in ce dima $4, tunda za su cire charges. So kaga za ka rinka bari ka bari ka kai $4 ko $10, tunda in kai $10 duka duka. So za ku ga cewa gashi nan wurin yanzu sun riga sun samu 3.60 dina nan wurin, kuma ga nan wurin $13. So a alal misali, bari in gwada muku misali na WhatsApp group ɗin da nake magana, yanda zaka buɗe WhatsApp group ɗin da kuma yanda zaka sanya mutanen ka duka ciki a kai tsaye. A alal misali, bari mu gani, za mu shigo nan groups, za ku ga cewa so ga group ɗin nawa ni ma, wannan shine group ɗin nawa, wanda za ka ga cewa gashi nan wurin a sunan platform ɗin ne zaka zo ka sanya, sai kuma ka samu logon platform ɗin sai ka sanya, sai ka samu ka rinka sharing ɗin shi ma mutanen ka duk waɗanda suka yi registration. Saboda idan duka suka yi wannan, agent ɗin za ka karɓi number ka, za ya shiga cikin group ɗinka. In ya shiga cikin group ɗin ka, duba ya tabbatar da cewa eh, duka mutanen ka kuma da gaske ne, ba wani abu ba. So insha Allahu za su sa maka VIP 1 kyauta ba tare da ka biya ko sisi ba. So wannan shine application na farko. Zamu je kan application na biyu, a wanda application na biyu shi kuma ana ce mai webtama.ia, wanda webtama.ia shi kuma zaka iya ka samu shi ma kuɗi sosai a cikin shi, wanda kuma shi ma free ne, kamar a ce wani robot ne wanda ke running, wanda kuma zai baka damar cewa kullum kullum zai ta running, kullum zai ta running. Kai babu ruwanka da yin task, ba ruwanka da yin komai, sai dai kawai in kana iyawa ka je ka yi referral, saboda ka ƙara expanding na team ɗinka. Mutane da in suka joining suna mining da yawa, kai ma kuma kana ƙara gaining wani profit sosai da due to wannan mining da suke, akwai percentage za a rinka baka. So da farko shi ma za ka ga cewa gashi nan wurin akwai wani kamar a ce cloud mining da ke gare shi, shi ma wanda za ka ga shine wannan da kuke gani yanzu. Gashi ni ina da kusan 19 a jiya kenan. So yanzu kuma in na shiga, na san cewa kila ya koma kusan 20 something, wanda kuma ban sanya ko naira ba, kawai yana running ne da kanshi, wanda kawai profit ne yake shiga ba tare da wani bata lokaci ba. So wannan shine yanda yake. So bari mu shiga shi ma mu ga a ya zaka zo kai registration. Bayan kai registration kuma, ya zaka yi domin kai activate robot ɗinka ya fara aiki? So kai tsaye yanzu zaka zo a shine ga link ɗin shi ne, shi ma zaka zo ka taɓa wannan link ɗin na farko wanda ka ga na zagaye yanzu. Alal misali, zaka taɓa shi kamar haka. Da zaran ka taɓa shi, zaka ɗan bashi lokaci loading. Wannan loading ɗin shine zai baka damar ka je kai registration. Zaka kai tsaye zai buɗe maka kamar haka. So za ku ga cewa shi kamar abubuwan nan suna da rikitarwa. So abu na farko da zaka yi nan, zaka zaɓi username ɗinka ne wanda kake da buƙatar ka rinka amfani da shi. Idan kamar a ce kai sunanka Abu ko wani Abdu ko kuma gashi nan, so kawai kana iya sanya Abu kaza kaza ko kuma dai wani something dai abin da kake da buƙata zaka iya kasa shi. Abun main important dai da zaka yi shine wannan wurin ka zo ka zaɓi country code ɗinka. Idan Niger kake ka zaɓa, idan Mali kake, duk wuri ina kake, kawai zaka zaɓi country code ɗinka ne. A alal misali Nigeria, zan zaɓi code ɗina na Nigeria. Bari in dubo Nigeria, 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 Nigeria. Na Nigeria mu, to Nigeria tana sama. Yawa, so ga Nigeria. So yanzu ni tunda Nigeria nake, na zaɓi Nigeria kawai. Nan sai in zo namba ta, sai in fara da 70, wato zaka cire ziran ka na farkon number ka, ba za ka sa shi ba, kawai za ka cire shi ne. So da zaran ka gama sanya number ka daidai, sai ka taɓa wannan wurin get verification code, saboda za su tura maka verification code ne cikin wannan number taka wadda ka sanya a wannan wurin. So kaga in baka da number, kada ma ka tura ta, saboda dole sai sun turo maka wannan verification code din, wanda da shi zaka verify, sannan sai kuma ka fara a samun wani abu da. So nan wurin zaka zo kai choosing password, nan ka ƙara confirm password, nan kuma referral link ɗinmu ne. Kawai sai ka taɓa registration nan. So da zaran ka taɓa registration, zai buɗe maka. So da zaran ya buɗe maka, abin da zaka yi shine sai ka shigo. Abin da zaka yi, bari za mu nuna maka kuma yadda zaka yi. Da zaran ya buɗe maka, za ka ga cewa zai kawo ka a kamar nan.
Yawa, bayan kun yi registration, za ka zo kawai sai ka danna wannan wurin home. So idan ka taɓa home kamar haka, zai kawo ka nan, sai ka taɓa wannan wurin inda kuga na taɓa kamar haka. Idan ka taɓa shi nan wurin, za ka ga kawo maka ga sunan wurin a robot kala kala. Kai tsaye sai ka taɓa wannan, a sorry, kai tsaye za ka ga robot number one a wannan wurin, sai ka ƙara taɓa shi kamar haka. So idan ka taɓa shi, sai ka ga wani wuri nan, sai ka taɓa wannan wuri inda na yi circling kamar haka. So da ka taɓa shi, za ka ga ya ce mun "This robot cannot be purchased", saboda ni na riga na taɓa yana kuma aiki. So da ka yi wannan, kawai sai ka dawo baya. In ka ƙara dawowa baya, sai ka zo ka taɓa nan wurin.
Idan ka taɓa nan, zaka sai so kenan wurin zaka taɓa wa mai alamar kamar home ɗin nan. In ka taɓa, sai ka zo ka taɓa wannan, sai ka taɓa shi kamar haka. So da ka taɓa shi kamar haka, zai ka ɗan jira shi ya buɗe. So da zaran ya buɗe, za ka ga shi nan wurin at work yanzu a kenan is activated. Amma in kai ka taɓa, zai kawo ka nan, za ka gan shi nan wurin to be activated. Idan ka zo nan wurin ka gan shi, kawai za ka ga wani wuri activate a wannan wurin, sai ka taɓa activate ɗin. Kana taɓa activate, za ka ga ya dawo maka nan wurin a at work. Da ya zo at work haka, za ka ga shi nan wurin kawai yana running. So shikenan, insha Allah a bidiyon da za mu yi zuwa anjima, za mu yi bayani gaba ɗaya da duk za a yi da kuma yadda za ka yi earning da komai da komai.
So haka za ka yi bayan ka gama registration ɗinka da komai da komai, ka kalli wannan bidiyon da muka sanya. So duka dai za ka ga cewa kawai za ka je ka taɓo wurin inda ake da free robot, ga za ga free robot, zero robot, sai ka taɓa wurin. In ka taɓa wurin, kawai zai baka dama, sai ka je ka taɓa shi, sai ka koma can, sai ka je ka yi activating ɗin shi, kawai zai fara aiki, ba ruwanka. Shikenan, iyaka ka kawai ka fara yin referrals in kana da buƙata domin ka ƙara mutane da yawa. So yanzu alal misali bari in shiga cikin shi shi ma domin ku ga a ya za ka ɗauki link ɗinka. Bayan ka ɗauki link ɗinka kuma, yaya za ka je ka ɗan rinƙa sharing, saboda in referrals ɗinka suka ɗan yawa, kai tsaye za ka ga cewa abin da kake samu zai ƙara yawa. So bari in gano shi mu gani yana ina, yana ina. Ok, yana sama. So yanzu shi ma nan na shiga cikin nawa ne, wanda idan ya gama buɗewa za ka ga cewa idan kana so, wanda za ka ga cewa a yanzu nawa ne zai buɗe a nan wurin. Za ku ga cewa yanzu gashi nan nima nawa yana ta running in, I think na yi joining kamar past 2 weeks, kamar 2 weeks ne da suka wuce ko kuma dai something like that. So za ka ga cewa a yanzu a nan wurin ni nawa ne, kuma abin nan ɗina yana can is activated. So bari mu taɓa ga a yanzu kun ga cewa ina da kusan kimanin $21, wanda kuma ni ban taɓa a sanya ko naira a cikin shi ba. Sannan kuma in kana so kai withdrawal, kawai zaka zo ka taɓa wannan wurin ne, withdraw, alal misali kamar haka. So za ka ga cewa a minimum withdrawal ɗin wannan shine, alal misali bari mu ga ina account within 2 hours after the withdrawal is initiated. So wanda za ka yi receiving, so minimum withdrawal za ka ga cewa, bari mu taɓa nan wurin, za ka ga cewa a minimum withdrawal shine $20. $20 shine minimum withdrawal idan zaka cire a ERC20 kenan. Idan kuma zaka cire a TRC10, dama wai TRC20, wanda TRC20 shine dama wanda muke amfani da shi, za ka ga cewa minimum withdrawal ɗinsu shine $10. Kamar ni yanzu nawa kenan zan iya withdrawal. So amma dai ina so sai ya ɗan tare da yawa ne sannan sai in yi withdrawal. So bayan nan wurin za ka ga cewa akwai withdrawal charges da za su ɗauka. Idan za ka cire $10, za su ɗauki withdrawal charges kusan na $6. Kaga kenan ya kamata ka bari sai ka tara da yawa sannan sai ka cire, yanda idan ka tara shine za ka ga cewa sorry, idan ya kasance kana ta cirewa, kana cirewa, za ka ga cewa za su cire $6, wanda kuma idan kawai one time cirewa ne, charges fee ɗinsu za su cire a $1. Duk lokaci ɗaya za su cire dala ɗaya, duk lokaci ɗaya za su cire dala ɗaya. So wannan shine. Kuma sannan za ka iya kai receiving withdrawal ɗinka within 24 hours. So in kana so kawai kai withdrawal, za ka zo nan ka sanya wallet address ɗinka, ka sanya withdrawal password ɗinka, kawai sai ka danna withdrawal idan naka ya kai na minimum withdrawal. So yanzu ni kun ga wannan $21 kimanin kusan 12,429, wanda kuma kyauta ne ba tare da na sanya komai ba. So wannan gaskiya shi ma yana da kyau sosai, wanda kuma in ma kana so ka recharging, zaka iya kai recharging cikin shi kuma saboda miner ɗinka ta ƙara sauri da kyau da kyau. So bayan na wuri, in kana so kai referral, kai tsaye zaka shigo a nan wurin ne ka ɗauki referral link ɗinka. Alal misali, a bari mu shiga inda zaka iya ɗauka referral link ɗinka. Kawai zaka shigo home, sai ka taɓa wannan wurin share. In ka taɓa share, zai buɗe maka haka, sai kawai ka copy wannan link ɗin, shine referral link ɗinka, sai ka je ka raba shi duk inda kake so. So duk wanda ya joining, za ka ga cewa miner ɗinka za ta ƙara sauri sosai, kuma kullum kana samun rebate sosai. So alal misali, kamar yadda kuka gani a wannan haka shi yake. Za ka ga cewa in kana so ka recharge kuma, ga sunan wurin. In ka taɓa recharge, za ka ga akwai suna da abun nan kala kala, wanda minimum deposit ɗinsu shine a $10, wanda kusan kimanin 5800 kenan. To wanda za ka ga cewa shi wannan tsarin shi haka yake, wanda kuma akwai dai abubuwa kala-kala a cikin shi wanda mutum zai iya ya duba, wanda za ka ga cewa gashi nan wurin, yesterday na samu 1.8, this week 3.5, all 14 point something. So za ka taɓa nan wurin, za ka ga cewa komai da komai gashi nan wurin. So idan ma wai kana so ka yi recharging ne, za ka iya ka taɓa ni, zan koya maka ya za ka yi recharging, sannan kuma nawa ne za ka iya ka samu in ka yi recharging da sauran komai da komai. So insha Allah anan za mu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan ka tasha mu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.